Amma abin da nake so ku gane, wannan kaɗe-kaɗen da ake yi tare da fannin yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, musamman yanzu wanda aka kayayyakin da aka zo da a baya shekara 30 40 da ya wuce, da duffu kaɗai ake yi, ko ba haka ba ne? Da shi kaɗai ake yi. Amma yanzu ba wani abin da ake kiɗa da shi na duniyanci da ba a shigar cikin wannan ba. Ko akwai wanda ya rage? Ƙila ma gwargwadon cashewa, gwargwadon karɓuwan ƙasidar da aka yi ɗin, gwargwadon yadda mai ita ya sami makaɗan da suka cashe masa, suka iya haɗa kiɗan. An shagala da wasa ƙwarai, al'umma an shagala da wasa ƙwarai, kuma ana ɗauka wannan wasan addini ne. Wallahi ba addini ba ne, wallahi ba addini ba ne suke kai ba. Ina fatan mun fahimta. Don haka kiɗa a asalinsa ba haramun ba ne, ifratsi a cikinsa da yin wasu nau'o'insa wanda suke isaran gariza su haifar da cakuɗan maza da mata da abubuwa makamantan wannan, wannan duka za su zama haramun. Kuma ka wato hadisai bayyanannu sun haramta kayan kiɗa, kuma ka san ba za a haramta kayan kiɗa ba sai dan kiɗan, ba dan su kansu kayan ba ne aka haramta su, dan abin da ake yi da su. Bayyanannun hadisai ba wani kokonto cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari ga yanan, ya ce zamani zai zo wa mutane suna halatta farjin mata, watan zina kenan. Allah ya kare mu, su nuna su kawo uzurruka da za su halatta abin da Allah ya haramta na mace da harir da naman alkhanzir da kayan kaɗe-kaɗe. Wani riwaya ya zo walƙina, wato da mace irin mai rera waƙa, mace zabiya, mace zabiya. Wani riwaya ya zo walmaita, mataccen nama. To, wannan shine asali. Akwai hadisai da yawa da suke ayyada wannan cewan kiɗa mutlakan, kaɗe-kaɗe ba su halatta ba a shari'a. Amma kuma shine ƙaulin malaman Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya, duk sun tafi akan cewa kiɗa bai halatta ba ƙaulan wahidan mutlakan, sai dai an zo tafsili a ce banda duf, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kada a sanya biki sha'ani kamar mutuwa a ɗan yi murna kuma a ɗan buga duffu don a nuna cewa wannan biki ake yi, aure ake yi. To don haka suka tafi akan cewa a wajen aure kaɗai ya halatta a yi duf, wasu suka tafi akan wannan. Ko kuma abin da kaɗai ya halatta shine duf. Duf, kamar yadda ɗan uwan da ya tambaya jiya ya tambaya, shine kaman abin da yanzu ake ce ma bandir, shine duf. Watan duk abin da ba a rufe shi ta fuska biyu ba shi ake ce ma duf. To amma kaga ai wannan ma kalma ce mai faɗi, watan dai ana nufin kawai in ka lura, watan wannan a lafuzzan hadisai da suka zo kenan. Wasu malamai sun kalli wannan, saboda haka kawai suka ce kaulan wahidan bai halatta ba. Amma wasu sun tafi akan cewa ba haka ba ne, tun a magabata an yi saɓani. Kaman At-Tabari ya ambaci Ibrahim ibn Sa'ad da Al-Anbari cewa sun tafi akan cewan ba haramun ba ne, kuma shi ma Imam Shafi'i an ruwaici kaulan daga wajensa, watan yayi tafsili. To inda tafsilin take shine wanda suka kalli dalilin haramta kayan kiɗa sai su bambanta maka, sai su ce duk kaɗe-kaɗe wanda suke alatul lahawi ne, watan abubuwa ne da suke shagaltarwa daga Allah, su haifar da shagala, to ba su halatta ba.
Ba su halatta ba. Amma duk abin da ba wannan ba, wanda ƙila ma zai iya ƙara kusantarwa da Allah, to babu laifi. To amma nan inda saɓanin yake shine, wato shin a cikin waɗannan ma'azif ɗin akwai yuyuwan wani ma'azaf ya zama abin da zai kusantar daga zuwa ga Allah subhanahu wataala? Wato akwai abin da zai zama ba wancan abubuwan lahawi ɗin da ilha'i daga Allah da sauransu ba? To nan ne ake saɓani. Amma dai mafi yawan malamai suna tafiya. Yawanci abin da yasa yanzu mutane suke ganin abin wani bako, saboda bayyanan irin fannoni na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake haɗa su da wannan kaɗe-kaɗen na zamani. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbataccen abu ne, babu ƙauli na biyu a cikinsa, ƙaulan wahidan, tabbataccen abu ne. Amma kiɗa da wannan kaɗe-kaɗen masu da ake haɗa su da shi, to haɗa at-tayyibu bil khabith, haɗa abu mai kyau da mara kyau ne. Shi ma wannan wajen mafi yawan malamai ba matsalan saɓani ba ne. Ba matsalan saɓani ba ne. Haɗa dan an haɗa kiɗa, wato abin da yake damun mutane, abin da yake damun mutane. To ba zan shiga cikin wannan da zurfi.